Matar Hassan, kashi na 16, wallafar Ummu Fu'ad, wanda ni Anti Mimi nake karantun mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Mommy, please, please, mommy, joke apart, please. I don't want to hear this. Bana so ki bari. Kai mommy, why do you want to break my heart? Please stop it. I don't want to hear anything, please. Yana gama faɗar haka ya tashi ya tafi abinsa. Yana fita daidai abokinsa Nasir yana shigowa. A'a, babban yarima, ya ne ya gida? Na ga ban ganka ba a ofis, na ce bari na zo na liƙo ka. Na san ba abin da yake ɗauke maka hankali akan aikinka. Me ya faru ne kai da ka bari kawai ta dawo fa? Na gani shi in gaya maka ka riƙa kira na mijin mata biyu. Dan Allah wa zaka aura, wa zan aura? Kai kuwa ka sani, ni fa na ɗauka wata ce zaka aura. Nafisa, Nafisa kuma kai, wai kana hauka ne Nasir? Ka sha giyar wake ne? In shiga abu kuma in sake aure sa ne ba Hussein ba kenan. Ni da ka gani nan budurwa santaleliya su kekiya gal alida ta ita zan aura. Ai ba zan yarda na je na bi wa'annan irin yan iskan matan ba. Salaha ce waccan. Malam, ina gaya maka son kowa kin wanda ya rasa. Bo bari ma na kira maka ita ka ganta, ka kalle ta up and down, kaga ya kai ma ka sani she is a virgin, so that why I so much love her. Kuma mun yi Oxford da ita, ka ganta ba ta taɓa mu'amala da maza, ga kamun kai, ga tarbiyya. Wallahi ina son ta sosai. Kuma ka san wace ce ta biyu? Tima ce fa. So friend, kana nufin Tima zaka aura? Eh, ita zan aura, ita ce ta biyu. A lallai ka yi sa'a, domin kuwa Tima alhamdulillah yarinya ce mai nutsuwa, ga kamun kai, ga ilimin addini. Ka san fa dad ɗinta shine babban malamin nan na Ahlus Sunna, babban malami ne. In faɗa maka gidansu saukar Alkur'ani ake yi duk sati, malami ne sosai. Kuma ka san wani abu ne da yake ƙara bani mamaki da Tima shine ba ta sa gyale, hijabinta kullum har ƙasa, gata maganar ta ɗaya biyu tana masha Allah, insha Allah. To wallahi gaskiya ina bala'in son yarinyar nan. Ni ma so saboda na riga da na yi wa Aisha alƙawari, shi yasa ka ce za mu sha biki, za a kai wa za a kwashi fati. Ya ce ina in sun so ba, in matan sun amince ba. Kaga matan na ustazai ne, ban sani ba, they will not like party ba. Na san dai za su ce a yi walima, you know irin baƙuƙuwan mu na sarauta. Bo nan da 2 weeks zan ajiye galgal gal guda biyu, ina gaya maka tartar za a zuba min a ɗaki. To Allah ya taimake mu. Bari na kira Nisha ku gaisa. Da wai mommy na zaune a inda ya barta tana tunani. Mom, Nisha fa tana ciki? Tsaya in kira ma ita. Yallaɓai, ba shigar mun ɗaki za ka yi ba, don haka daga yau ma na hana ka shigar mun ɗaki, ka riƙa tsayawa a nan in kira ta. In ina kiranta ma za ka yi ka kira ta, me za ka mata? Mommy, Nasir ne fa ya zo, yana dan so ne su gaisa. Dan Allah ki kira wuta. Oke. Ta shiga ɗakin a daidai lokacin da Ummu Fa'at ta gama shafe ma Nisha jiki da wasu turaruka masu ingantaccen ƙamshi. Ta ce mata ta tashi ta tafi, za ta iya sa kayanta a jikinta. Ta ɗauki kayanta ta saka, tana sawa momi ta shigo ta ce, "Baby, kun ɗan yi baƙo, yana ɗan son dan Allah ki fito ku ɗan gaisa da shi idan zai yiwu." Umma Fa'ad ta juya ta kalli momi. Gaskiya a yi min haka, idan na fara gyaran amarya ba ta fita, kuma in na fara gyara amarya ango baya ganin ta. So dan Allah ina son ki ce masa yayi haƙuri, wata rana sa haɗu. Tana aiki Nishi ta kalli Ummu Fa'ad ta ce, ƙwarai ba za ki gan shi ba kuma har sai na gama kwana 4, kuma insha Allah ya yarda a gidanki, ko da za ki gansa ba yanzu ba. Kin ga yanzu na fara gyara ki, yanzu nan abubuwan da na miki amfani da su zaki je kina abin nan kanki. Ai no, ki bari gaskiya. Kuma Nisha, turarukan suna da ƙarfi, bai kamata wani baƙo ya ji irin wannan ƙamshin ba. Ki bari zan faɗa masa kawai. Tana fita ta kalle shi, son ni na fara wa amarya ƴata wani abu, so ba za ka iya ganin ta ba yanzu. Ina tunanin ma kila sai an kai maka ita. Momi, me kike cewa? Sai an kai min ita zan ganta? Ai ba zai yiwu ba, dole akwai maganar da za mu yi da ita. Kamar yadda kika ce bazawara, ina son in ji dalilin da zai sa ki kira min mata da bazawara. Ba bayan ni ba, na san budurwa ce. Wa zai kalli Nisha ya ce Nisha bazawara ce? Momi, kawai ki bar zancen son ka san dai bana wasa da kai ko, kuma ban taɓa yi maka magana makamancin wannan ba. To ka san wa Nisha ta aura? Nisha fa ta auri Hassan saboda soyayyar da take maka, ganin kamannin ku yasa ta ɗauka kai ne ta aure shi, suka yi zaman aure da shi. To bazawara ce, idan kana son ta to ka so ta haka nan, idan kuma baka son ta Jabir zai amince.
Na san wallahi Jabir ba zai kita ba, ko da kuwa aya take. Momi, kar ki ƙara sako Jabir a wannan zancen. Kina nufin da gaske bazawara ce? A daidai lokacin da Nishi take fitowa ta koma ɗakin ji ta kwanta ta ji maganar Hussein, Momi bazawara, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wai bazawara zan aura? Momi kai info kai Momi, no no, Allah ya kiyaye ni, duk son da nake mata. Gaskiya Momi, wallahi na ji duk son da nake mata ya ɗan ragu, saboda ni fa na gaya miki tun farko kin san ra'ayina, bana ƙaunar auren bazawara saboda wani dalili na wani haba bazawara ba kila ma har da haihuwa ko tab, Allah ya kiyaye. Momi bazawara, ki ce na auri bazawara, Wayyo Allah, Nisha mai yasa kike min haka? Shiru Nisha ta yi a lokacin tana tunanin ba abin da ya dawo mata shine lokacin da Hassan yake ce mata Nisha ta idan ya same ta a rufe zai ci gaba da santa, idan ma ya same ta a buɗe ne ma shi zai ci gaba da santa. A haka hawaye masu zafi suka fara zubo mata. Manna kanta ta yi a bango ta yi tana cewa Hassan na yi kewarka, lallai kai ne masoyina na gaskiya, ba Hussein ba Hussein ba. Ka so ni, ka so ni, ka so ni, baka damu a koya zaka same ni ba. Ya Allah ka ji kan Hassan, Allah ka gafarta masa, mijina na gari ne, mijina yana sona. Hussein juyawa ya je ta ɗakin, kafin ya shiga ya kalle ta, wani kamshi da ya doki hancinsa har sai da ya ji ajiyar zuciya. Nisha, da gaske ke bazawara ce? Ki faɗa min kin aure ɗan uwana Hassan. Allah na gode maka da kasa Hassan ya mutu, da wallahi ba zan taɓa yafe masa ba. Allah na gode maka da kasa Hassan baya raye, nan ba zan taɓa ganin shi ba ya aure min mata ba, gwara ma da ya mutu. Amma darajar ki ta ragu a wajena, ba zan ɓoye miki ba, kin rage wasu darajoji. Nisha da abin ya ba da mata rai ta juya ta kalle shi, har wani daraja dama in har wani daraja dama ina son ka gaya min, ni da ka gani nan ban taɓa zina ba, na kai budurci na gidan mijina, Allah ya ji kansa da rahama. Idan zai tashi yanzu a tambaye shi zai ce a virgin ya same ni, a budurwa ta ya same ni, I'm a virgin. Dan uwanka shi yayi disvirgin ɗina, amma kai fa, kai fa ka faɗa min, kai ɗin are you a virgin? Gwara ni ta hanyar raye sunnar ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shi da kanshi ya ce an ninka ku afuwan, shi da kanshi ya ce an ninka ku sunnati, famar ragiba an sunnati falaisa minni. Kai kuma fa ka faɗa min, lokacin da kake lalata 'ya'yan wani, auren sunna kuka yi, lada kuke samu ko zunubi? Kai Hussein, I'm tired, na gaji, na fara gajiya da irin halayyarka, na fara gajiya. Dududu yaushe muka haɗu? Ba wani ɗaukar ba wani ɗauki komai ni, sai dai ka bani laifi. Idan baka so na ka gaya min Hussein, ka gaya min, is not by force, ba dole ba ne zan yi haƙuri da rashin ka. Na yi haƙuri da rashin Hassan ma ballantana kai, wanda a rayuwar duniya idan ya ganni ina baƙin ciki sai ya san kalaman da zai faɗa min dan ya faranta min rai. Kai ɗazu da na je na ganka Jennifer ta rungume ka, ta yi kissing ɗinka a gabana, na nuna ɓacin rai na, mari na kai har sau biyu, kana ɗaukar hannunka kana sawa akan fuskata. Shin idan muka yi aure da ni da kai a haka za mu zauna, a haka za mu rayu? Ka yi min laifi ka ƙi bani, ka ƙi bi na da duka. Ka san idan zan je in gaya wa mahaifina a yau, wallahi duk kuɗin mahaifinka, duk mulkin shi, sai ka kwana a cell. Ka ji na gaya maka kenan. Ka san ko ni wace ce? Ya ɗaya ce tamkar da dubu gurin mahaifana, amma kuma still na zo na baka haƙuri, na ce maka ka yi haƙuri, kuma muka zauna lafiya da ni da kai. Kawai dan an kira ni da bazawara za ka riƙa gaya min maganganu son ranka? Aure na yi, aure na yi na sunna, mutane suka haɗu suka taru aka ɗaura aure na. Idan kuma ƙarya nake, ka tafi ƙauyen Gugel ka je ka tambaya su ka tambaye su shin Nisha, ko kuma ka gaya musu 'yar birni wace ce ita a wannan ƙauye kuma wane ne mijinta. Ina ganin za su tabbatar maka wai ma ba wani na aura ba, dan uwanka, uwarku ɗaya ubanku ɗaya na aura, a tare kuka fito duniya. Amma shine kake gaya min cewa na ragu, daraja ta ta ragu a wajenka? Ba daraja ta ba, mutunci na da soyayya ta ina son a yau su fita a cikin zuciyarka. Hussein, ba don soyayyarka ba da ya riga ya zama jinin jikina ba. Wallahi a yau sai na ce na fasa aurenka, ba zan aure ka ba. Ka je ka auri budurwa, ka je ka aure ta domin wani buri naka na musamman. Ai shi dama malalaci ba zai taɓa son malalaciya irinsa ba. Shi kuma ɗan iska a koda yaushe burinsa ya auri wacce take salaha, ba burin shi ya auri wacce take yar iska kamar sa ba, domin me? Yana gudun ta haifa masa in iska Alhali shi ya san ya lalata 'ya'yan wasu. To bari ka ji in faɗa maka, Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Muddin ka san ka lalata 'yar wani, sai an lalata 'yarka, kuma idan ba a lalata taka ba, sai ka auri lalatacciya. Wannan ba ni na faɗa ba. Ta juya kanta ta shige ɗaki tana kuka. Momi ta bi bayan ta, tsayawa yi shiru, can kuma ya ja tsaki. A hab, ai sai ki je da shi, na dai san wace zan aura, ke ce fa da Fatima, kuma ni na san waye Fatima, kowa ma ya san waye Fatima. To yanzu haka ma Nasir ya gama bani shaidar ta, ke kuwa sai ki tsaya ki ta ke kuwa dama kuwa ai aure kika yi, haka zan dan yi maneji da ke, ya zan yi oho. Kin ci sa'a ina son ki, idan ba haka ba Allah ba zan aure ki ba, amma ya zan yi soyayyar ki tana azabtar da zuciyata. Ni sha haka zan daure in aure ki, idan ba haka ba ba zan taɓa auren bazawara ba. Yana gama faɗar haka ya sa kai ya fice. Momi tana bin Nishi ɗaki, ta ganta ta haɗa kai da gwiwa tana kuka sosai. Zuwa ta yi ta dafa kanta, ya ta ki haƙuri da halin Hussein, haka yake, wani iri ne shi, ni kaina wani lokaci bana gane masa, ki haƙuri dan Allah kin ji momi, kin yi rashin ɗa kusa da ke, kin yi rashi, mun yi rashi. Hasali ma na san Hassan dolo ne, bai da isasshen lafiya, amma kar ki ga rayuwar da muka yi da shi. Hassan ya san darajar ɗan adam, Hassan ya san mutunci ɗan adam, baya ƙaunar ɓacin raina ko misƙala sarratin, muddin kuma ya ganni sai ya san yadda ya faranta min rai. Ki duba kalamansa, ba wai irin kalaman sauran mutane ba ne, amma kalamai ne na wanda ya san cewa yana son ya baki haƙuri. Kai momi, kin yi rashi, wallahi ni ma na yi rashi babba, kuma ba zan taɓa mai gurbin Hassan da Hussein ba, domin Hussein na fara so a duniya kuma ina son sa har kwana mai kamar gobe, sai dai Hassan ya fi shi ilimi kawai. Hussein zai nuna ma Hassan, kuma na tabbatar idan Hassan ya samu ilimi kwatan na Hussein, wallahi zai yi abin da sai ya nawa kowa mamaki, domin yana tare da wata baiwar da Allah kaɗai ya san irinta. Ba damuwa momi, zan ci gaba da haƙuri. Hussein yana juyawa ya je ya sallama Nasir zai wuce ɗakinsa, ya ji gaba ɗaya zuciyar shi da zafi, tuna waye da kalaman da ya gaya wa Nisha, yadda ta bar shi tana kuka, kasa jurewa ya juya ya sallama bakin ƙofar ta, bata amsa masa ba. Kama momi shigowa ya isko su zaune, yana sa ya sa hannunsa akan kirjinsa, bai ce da su ƙala ba, sai da ya lura Nisha tana ta fushi, ya ce wai fushin me ne take yi momi? Daga wannan maganar sai ta kama fushi fushi don ta ga ina son ta. Hussein, ba haka ake yi ba, ka yi mata laifi ka ce ta yi haƙuri, ka ba ta haƙuri. Mami, in ba wa ha me? Momi, wallahi a'a, ba zan iya ba cap. To ai mata ma to dama ban zo dan in ba ta haƙuri ba, ai ba zan zo nan gurin ba, kin ga ai ban wuce ba ko momi, ai ina nufin ta yi haƙuri kenan. Ni ce ta juya ta kalle shi ta yi murmushi cewa ta ce komai ya wuce, kar ka damu, Allah ya shige mana gaba. Da daddare mai martaba ya nemi momi da Hussein, duk gaba ɗayansu suka tattauna akan batun aure. Aibi da aka buga shi ya miƙa musu, akwai event sosai da za a yi. Princess yana fitowa daga nan ya sha wankansa cikin kayansa na Tima. Motoci guda bakwai suka raka sa har ƙofar gidansu Princess Tima. Tunda ta fito ta kalle shi ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ina yini? Ta ce da shi lafiya kalau princess, ya gida, ya kowa da kowa, ya su momi da daɗi, dukansu suna nan lafiya. Sai ka ganni a ƙofar gidanku. To dama ba wani abu ba ne, aikin riga da kin san abin da ya kawo ni ko? Daga masa kai tai ba tare da ta kalle sa ba. To wai ni kunya kuma yau kunya ta kuma ake ji a hab ya rage naki, sai ki ta ji can oho, ni ko a cikina wallahi bai dame ni ba. Magana dama da nake so mi akan abubuwan da za a yi ne, da me da me kike ganin za a yi? Ni gaskiya babu abin da zan yi, sai dai walima kaɗai zan yi. Ka san gidanmu ma ba za a bari mu yi wani fati ba. Oke, dama na ya tunanin ku ustazai ba za ku yi fati ba, so amma kuma in kin shigo akwai ɗan bukukuwan da za a yi irin namu na sarauta. So ni na gama, na barki lafiya. In kina buƙatar wani abu ki sanar da ni, kina da namba ta ai yanzu in kin kira ni zan ɗauka, kuma zan kira ki da private number ɗina. So ina tunanin ba komai ko babu. Ga wannan ba yawa, ya miƙa mata ta sa hannu ta amsa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare. Amin fa wallahi amin. Ke dai ko ni kam na tafi. Ya shiga motarsa suka ja sai gida. Yana dawowa gida ya kwanta. Washe gari Ummu Fuad ta ci gaba da gyarawa Nisha jikinta, kowa ya nutsu. A yau ne Juma'a, gobe Asabar shine ranar da za a ɗaurawa Nisha da Hussein aure da Da dare suna zaune ya ce, "Momi, don girman Allah ki bar ni, ina son na yi magana da amaryata." "Haba Momi, wannan wani irin abu ne? Yau wajen kwana mu 12 na ban sa ta a ido na ba." "Idan ka yi haƙuri gobe za ka ganta ai, ko insha Allahu rabbi gobe za ka ga amaryarka." Nisha bata san cewa yana falo ba ta fito. Tana fitowa tun da Hussein ya buɗe baki yana kallonta ya kasa rufe baki. Gani yayi ta canza ga baki ɗaya, ta yi wani haske, ta yi kyau. Gashi tun da ta fito ta doso falon wasu irin mantattun kamshi suka tashi, suka kasa magana yi. Momi ta yi wa Nisha alamu da hannu alamun ta koma ciki. Yana ganin ta koma ciki, "Dan Allah ki tsaya." Ina ta saka ƙofa ta rufe. "Momi, wai me haka? Ni da matata ana hana ni ganin ta? Sai ka bari in ta zama matar taka, ai bata zama ba tukunna. Kai ni yanzu ka canza min wannan tashar mana, ka koma min da shi NTA, ina son kallon news, ƙarfe 9 fa ya kusa." "Momi, dan saurara minti 5 fa, ni dai ka koma min da shi, bana son labarai ya wuce ni. Ka sani sarai, ka tashi ka tafi ɗakin ka, ka je ka kalli season film ɗinka. Ka sani bana bari labarai ya wuce ni domin ina son in san abin da rayuwar nan take ciki da abin da ƙasa take ciki da duniya baki ɗaya." Suna buɗewa aka fara da headlines. Bayan an gama headlines ɗin aka cewa gwamnatin Saudiya ta fito da wa'inda ta saka a gidan kurkuku suka yi watanni 3 a can. 'Yan Najeriya da aka tura su ba ta guragu, makafi da sauran 'yan matan da ta kama da waɗanda suka tafi tsofaffi duk ta kama su, ga su nan an dawo da su suna filin jirgi na Lagos. Shiru Momi ta yi. Nishi da ke ɗaki ita ma tana kallon labaran. Can aka fara nuno airport ɗin Lagos, aka nuno su a nan gurin, aka fara nuno hotunan su ɗaya bayan ɗaya. Zumbur Nishi ta miƙe. "Momi, Momi!" Da gudu Nishi ta fito, jikinta sai karkarwa yake yi, bakinta na bari, tana son ta yi magana ta kasa, sai nuna TV take. Momi ce ta tashi da ta tsaya ta kalli Hussein da ta sake kallon TV. Sujada ta yi a ƙasa, ta daɗe a sujadar ta kafin ta ɗago. Nisha kuwa tsabar bakinta da ke rawa kasa furta komai ta yi, sai faman nuna TV da hannu, da ƙyar ta iya furta, "Wa wallahi Hassan ne Momi, Hassan, Hassan, kamar Hassan nake gani a TV ɗin nan. Momi, Hassan, yadda za a yi aje a airport, don Allah a je a ɗauko shi a duba a gani inda gaske kamar shi ne." Momi ce ta ɗago daga sujadar da ta yi ta ce, "Tabbas ni ma gani nake kamar shi ne, kamar ɗana ne. Ya Allah ka sa shi ne." Don sai da na kalli Hussein na ƙara kallon wannan na TV ɗin sak kamar su ɗaya. Mai martaba faran kai shi daɗe. Momi ta fita ko hijab babu a cikinta tana kwalawa sarki kira. Nisha ma haka. Hussein ne ya bi su da sauri, shi ma ya fita da gudu. Suka je suka samu mai martaba yana zaune yana karanta jarida. Ganin matarsa cikin wannan halin, bai taɓa ganin ta fito tsakiyar gidan nan babu hijab ba, yasa ya saurin rufe jaridar tare da riƙo hannunta. "Lafiya kuwa Queen? Lafiya? Miye haka? Ya na ganki haka?" Rungume shi ta fara kuka. "Baka kalli news bane? Kana karanta jarida baka kalli news abin da ke faruwa ba?" "Na kalla mana, amma ni hankali na gaba ɗaya yana kan jaridar nan na Daily Trust. Akwai wani abu ne da ya faru?" "Yaran nan da aka sace su a Kano su 40, so ni hankali na duk ya je wannan gurin. Ya aka yi? Naji ana cewa gwamnatin Saudiya ta dawo da waɗanda suka je bara. Kalli fa tsabar wulakanci, har da guragu suke zuwa wata ƙasa kawai don su yi bara. Allah ya raba mu da mutuwar zuciya. No, akwai ɗanmu a ciki, ni na ga wani yana kama da Hussein, na gan shi kuma." Nishi tana cewa kamar shi ne. "Ya za a yi? Ka kira da sauri, ka kira mana can sai a tura a gani. Ka tura musu hoton Hussein sai a su duba. Na rikice, ranka shi daɗe, dan Allah a duba min ɗana." "Ki nutsu mana Queen, haba mana, mu bi komai a hankali, bari na kira shi." Waya ya ɗauka ya kira shi ya ce, "Dan Allah a je a duba mishi, gashi nan za a turo foto, idan an ga mai kaman nun waɗannan ɗana ne, dan Allah a ɗauke shi." Gwamna ɗin ne ya ce mishi, "Ba komai ranka shi daɗe, yanzu yanzu nan za mu aiwatar insha Allah." Ya yarda yana kashe waya. Momi Nish ta ce, "Daddy, a san yadda za a yi a samo min tiket, zan tafi gurin da kaina. Idan shi ne zan gane, idan shi ne wallahi zan gane, zan fi kowa gane shi." Hussein ya ce, "To Daddy, a samo wa kowa tiket ɗin sai mu tafi can ɗin, ko ya kuka ce? Ko Momi, mu je mu duba ko shi ɗin ne. Amma a tunaninku wanda ya mutu shine zai dawo ko dai gizo idon kuke yi? Ni fa ban gani ba, ban ga wani mai kama da ni da kuke faɗa ba. An nuno duka hotuna amma ina gurin na gani to amma ban gani ba, ban ga alamar wanda kuke cewa muna kamanni ba. Kuma kuna tunanin za mu tafi gobe ne fa ɗaurin aure na. Ku yi haƙuri, kada ku tada hankalinku, yanzu dai na kira ai Kuma menene za su bani information yanzu? Dan na san ba za a daɗe ba za su kira ni. Gashi na tura musu hotonka, in dai shi ɗin ne za su gaya mana. Kaga sai dai a sa shi a jirgi a dawo mana da shi nan gurin, idan ma mai kamannin shi ne ba shi ba ne gaskiya a kawo min shi. Ko ya kuka ce? Kun ku yi haƙuri, kar ku ce sai kun tafi. Ke yanzu nan banda abinki kina amarya a ɗauke ki ki shiga jirgi har zuwa Lagos? Yanzu ma ba za mu samu booking ba, it's already 9:30 p.m. yanzu, 9:10, gobe gobe ma bana tunanin za a samu. Ka je ranka shi daɗe, wai kai kake tunanin ba za a samu ba? Kai ka san cewa muddin muna son tafiya duk inda muke so za mu samu ticket a kuma lokacin da muke so. Wannan ai ba matsalar mu ba ne. Kai ya wuce ba ka kira wanda za ka kira kawai a yi cancelling na wasu a sa namu. Yau Fatima da bakin kike cewa a shiga hakkin wasu, ina ilimin ne? Ko dai duk cikin ɗaki cikin ɗaukin ganin heartbeat ɗin nan ɗina ne. Ni dai yanzu nan a yi haƙuri ɗin, bari mu jira mu gani. Suna zaune can wajen 12 dare sai ga kiran gwamna yana kira, sai ya katse wayan, sai ya kuma kiran Daddy ta video call. Amsawa Daddy ya saka gaisa ya ce, "Ya ake ciki, an gan shi?" "Eh, mun gan tabbas mai kama da wannan, amma sai dai matsalar shi gurgu ne, ba shi da kafa. So gashi ma ku yi magana da shi." Wayar aka miƙa wa Hassan, Daddy ya buɗe wayan ya ɗaga wayar, baki ɗaya suna kallon juna. Nisha na kallon shi ta ce, "Hassan, Hassan, wallahi Hassan ne, wallahi Hassan ne, Hassan ne, tabbas shi ne, gashi nan." Tana magana shi ma washe baki yana Nisha, Nisha, sai tuno ta yake da hannu, ni zaki yi wa haka ko Nisha? Na sha wahala saboda ke ko? Shiru ga baki ɗayansu suka yi. Momi ko sai alhamdulillah take ta yi, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka, ɗana ya ɗana yana nan bai mutu ba. Ya Allah na gode maka da rabon zan ga ɗana, ɗana ne, ɗana ne, wallahi ɗana ne. Gashi nan kallon su yake yi, bai ce musu komai ba. Ya ce, "Nisha, kin koma gidanku ne ko iyayenki kenan? Nisha, dan Allah ki zo ki ɗauke ni. Ashe iyayenki ne wa'annan?" Hussein wanda tunda aka fara magana ya shiru yana zaune akan kujera, jiya ya kanshi na wani irin sarawa sosai. Tashi yana zuwa ya kalli Hassan, shi ma ya kalle shi. Hassan ɗin kallonsa yake yi ta yi cikin wayar. "Ha Nisha, wane ne wannan kamar ni?" Yallaɓai, wayar ta fara nuna min kaina, ni ta fara nuna min kaina, bana ganin Nisha kuma kaina take nuna min. Kalli fa to, amma kuma kayan ba iri ɗaya da wanda na sa ba ne. Ni nawa ka gani riga ce da wando, shi kuma na ga ya saka wani Zariya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, na yi gamu kuma, ayya ya Allah, ni Hassan daga wannan sai wannan, yanzu ni ne kuma da kuma yin gamo. Gwamno ya shafa kanshi ya ce, "No, no, no, ba gamo kai ba, dan uwanka ne, amma yanzu insha Allah rabbi gobe da sassafe za ku kama hanya ku tafi, za a kai ka gida, za ka je ka ga ita wannan da kake magana." Shiru Hussein yayi, shi ma yana nuna Hassan da ɗan yatsa, bakinsa ma ya kasa magana, ya kasa furta komai, tsabar ruɗewa da tashin hankali da yayi. Tabbas ɗan uwansa ne wannan, yana farin ciki, gaskiya yana farin ciki da ganin ɗan uwansa. Wa Daddy wayar ya fita da gudu, wayar ya ɗauka ya dial number Nasir, yana ɗagawa ya ce, "Banza, dole fa na ɗanyi wartsake saboda gaskiya ganin Nisha ya tada min hankali. Kaga wani masifar kyau da ta yi, gashi babban news ya samu, ka kira min Amsofi ta same ni a gidana da ke GRA. Lafiyar ka kuwa cikin daren nan? Ko da yake ka san Amsofi na ma gidan kanta take zaune, na san za ta zo. Ni ina tare da Sadiya ne, bari na kira ta ita. Ok, na gode nawan." Yana kashe wayar ya shiga motarsa. Tafiyar 20 minutes yayi ya isa gidan. Yana zuwa har ta iso, tana ganin shi ta zo ta gudu tana rungume shi. Ture sai ya fara mata faɗa, "Kin dai san ni ban san ni ba ɗan iska ba ne irin ki, kuma bana ban taɓa saɓawa mahalicci na ba cikin hayyaci na. Kai fa kana da matsala wallahi. Ka san abin da yasa nake kula ka? Ai ba dan ka iya soyayya ba, dan kai." Ya buɗe ya fitar da kwalaben giya ya sha tak, sannan ya fara masha ansa. Tun da Nisha ta koma ɗaki ta fada toilet, alwala ta zo ta gabatar da nafila raka'a biyu. Ta daɗe tana addu'a, daga ƙarshe ta fashe da wani irin matsananciyar kuka wanda na kasa fassara shi. To masu sauraron mu, mu ma a nan za mu dakata. Ga dai Nisha nan ta ga Hassan, gashi kuma ana shirin ɗaura aurenta da Hussein. Shin me zai faru? Duk bi mu a cikin shiri na gaba. Mun gode.